To sai Allah ya ce, Wa man yatawallahum minkum, wanda shaidan ya ja shi ya jibinci Yahudu da Nasara, minkum, daga cikin ku, komai sallaka, fa innahu minhum, tabbas mai jibanta al'amarin Yahudu da Nasara shi kam in an tashi ranar lahira list ɗinsa minhum, yana cikinsu, za su yi zaman wuta tare.
Wa man yatawallahum minkum.
Allah ya mana tsari. To yanzu sai suka zo suka ce a kai wa musulmi tallan fatalwa.
To.
Me fatalwa? Fatalwar Yahudu. Kamar yaya? Kamar Ebola, fatalwar Yahudu ce.
Na'am.
Yawa, ciwon inna da ake ɗigawa yara a baki, polio, fatalwar Yahudu ce. Tunda ba lokaci da yawa.
Biyu.
Wacce take yayi yanzu?
Corona.
Menene sunanta?
Coronavirus.
Corona virus, fatalwar Yahudu ce.
Allahu akbar.
Fitowar coronavirus ya kai wata 6 yanzu?
Ah.
Ya kai wata 2 yanzu? To, amma da yake fatalwar Yahudi ce, akwai wani Dean R. Koontz ya rubuta a littafinsa Eyes of the Darkness, ido a cikin duhu baƙin ƙirin, sunan littafin kenan. 1981 daidai ya rubuta littafin. A ciki ya ambata coronavirus.
Allahu akbar.
Daga 1981 zuwa yau
30 ba ɗaya.
An shekara nawa? 29.
40.
39 ko?
40 ba ɗaya.
40 ba ɗaya ya rubuta littafin, ya kira ciwon coronavirus.
Subhanallah.
Amma mu yanzu ai bai yi wata 3 da fitowa ba. To ya shekara 40 da rubuta littafin, ya faɗi nau'in ciwon, yanda za a yi, ya za a yi, ya za a yi, duk yana cikin littafin. Ku je ku nemi littafin Eyes of the Darkness, za ku same shi. To ya aka yi bai fito a shekara 40 ɗin ba sai bana? Domin fatalwar Yahudu ce. To ku 'yan boko da kuka ƙi karatun addinin Musulunci, aka kukkulle ku a ɗaka, abinda aka rubuta shekara 40 yau ya kashe ku a ɗaki da yunwa. Dokar da suka zo suka kulle mana Saudi Arabia, suka ce an rufe biza, kar kowa ya shiga don kar a mutu. To sai wayansu malaman sun tsorata a cikinsu. He, ai Annabi ya ce idan annoba ta taso, wanda yake ciki kar ya fita, wanda yake waje kar ya shigo. To juya fasara halin Yahudi ne. Jama'a, coronavirus ya fito a Saudi Arabia? To ina annobar da ta sa aka kulle ƙasar?
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم، فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya kiyaye mu. To jama'a, wai malami ya tashi mahaddaci, wai idan annoba ta fito a dire, Annabi ya ce na ciki kasa fita, na waje kasa shigo. Annoba ta fito a Saudi, to wannan hadisin zai fasartu haka?
Mahallinsa ba.
Ya yi wallazina amanu lima taquluna ma la taf'alu. Ya malami zai yi haka? Babu annoba a Saudi Arabia ta coronavirus, babu a Saudiya, babu a Nigeria, babu a Niger, babu a Pakistan, babu a duniya. Amma an rubuta ta shekaru 40 da suka wuce, wadda Dean R. Koontz
Allahu akbar.
ya rubuta 1981. Ku yi bincike online, za ku samu gurin. To kun ga ina malamai za su kwanta su zo suna goyon bayan ƙarya?
Gaskiya.
Ya za goyi bayan ƙarya? Annobar ba ta zo ba, ina maganan na ciki kai ya fita, na waje kai ya shigo, ina yake?
Cutarwa ce kawai.
Na biyu, ko da ta je, to idan na ciki kai ya fita, wanda ya shiga umara a bashi ya koma ƙasarsu?
A'a.
To me yasa ake koran wanda ba ɗan Sa'udi ba, a ce fita? To shi in ya fita ɗin, na ciki kar ya fita, na waje kar ya shigo, ya fasartu daidai?
Bai fasartu ba.
Haba maluma, haba maluma, haba maluma.
Allahu akbar.
Inda ke tsammanin gaskiya ga maluma ke tsammani nata. Mai bakan dam ya ce malumanmu na ƙarshen duniya, ya ce sai faɗar baka ba aikin ba ne. Allah ka mana tsari. Idan kuka yarda da coronavirus, to dama ran da dujjal zai fito ya samu banza.
Subhanallah.
Kun saba karɓar fatawa a gun Yahudu, ya sa ku ku sha gijiri, wasu sun sha Sun mutu kafin ƙarfe 9 na rana.
A Ebola.
Fatalwar Yahudu ta yi kisa, haka ne ko ba haka ba? Yau idan Saudi Arabia na da jirgin sama 1000, ina aikinsu?
Ya tsaya.
Ina aikin ma'aikatan alhazan Najeriya?
Ya tsaya.
Ina ta Pakistan?
Ya tsaya.
Ina ta Ingila?
Ya tsaya.
Ina ta Amerika?
Ya tsaya.
Tattalin arzikin Saudiya ci gaba ko an rusa shi?
An rusa.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ƙarshen duniya na kawo jiki. In ba haka ba, wallahi ba za a ruɗi musulmi wai kar ya je ya mutu. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma dangane da Yahudu mai gudun mutuwa karce, sai Allah ya ce: "Ƙul innal mautal ladhi tafirruna minhu."
إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah bai bar
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة.
Ka yi haƙuri ka ban kaɗan. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙul, ka ce,
إن الموت
ma'ana ya ku Yahudawa, innal mautal ladhi tafirruna minhu, lalle mutuwan nan da kuke gudu daga gare ta ba za ku sha ba. Fa innahu, lalle shi mutuwa, Yulaqikum.
ملاقيكم. ملاقيكم، ملاقيكم.
Eh?
فإنه ملاقيكم.
Fa innahum mulaqikum, Lalle mutuwan nan mai riskakku ce. Dala waye mutuwa za ta sa shi a gaba a ce ya fita a guje karce ya sha? Akwai shi? Ubangijin da ya ba mu rai ya ce wa Yahudawa mutuwar da suke gudu ita mai riskarsu ce. Kuma ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Jama'a, kullu ɗin nan me da me da me ta rage? Kullu nafsin, dukkan numfashi, za'iqatul maut, mai ɗanɗanar mutuwa ce. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, wata rana yanzu duk mun ɗanɗani mutuwa muna kwance, sai an zo wata ran ba sauran ko ɗaya. Ina kakan kakan kakanmu a nan gurin ba su yi zaman duniya ba ne? Yau fa kowa kowane numfashi sai ya ɗanɗani mutuwa. Wata rana sai labari. Allah samu cika da imani. To shikenan, sai aka ce wai abubuwa sandararru, sai suka ce wai ashe mai numfashi duk sai ya mutu. Suka ce su dai ba sa numfashi, kamar mai kamar falwaya, kamar dutse, kamar. Sai Allah ya ce kullu man alaiha.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
To ko kai numfashi ko kai numfashi, wannan duniyar ba gidan tabbata ba ce. Kullu man alaiha fan, inda duka kai da wayo da hankali da hangen nesa, wanda yake kan wannan ƙasa fan ya ma ƙare. To balle ma mara hankalin, da mai numfashin da mara numfashin, wa zai saura? To me yasa za a baka tsoro da coronavirus, fatalwar Yahudu wadda aka rubuta ta shekara 40, sai bana aka fito da ita, wai kuma za a rufe mana umara? To Allah ka taimake mu a buɗe haramin Maka da na Madina.
آمين.
Allah, muna tawali, muna ladabi, muna roƙonka ka fahimtar da shugabanninmu na Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya su buɗe mana haramaini a ci gaba da ɗawafi. Allah, kana karɓan addu'o'i, hatta tsuntsu in ciwo ya kama shi sai gifta ta kanka aba, sai Allah ya warkar da shi. Wallahi a Najeriya sanadin gwamnatin nan ta ci, ni dai na san sanda muke kewaye Ka'aba muna ɗawafi muna ci Allah ya sa Buhari ya ci.
الله أكبر.
Ya cin ko bai ci ba?
Ya ci.
To Allah ne ya bashi, Allah ya amsa addu'an mu. Jama'an ɗariƙu da Shi'a, shugaban ƙasa Buhari ya samu bashashara, ya je asibiti ya kwanta, suka yanka baƙin sa da ɗan taure, suka ce sai ya mutu a can. An yi haka ko ba yi ba? Kun ji ko ba ku ji ba? Muka yi addu'a a gida, salloli biyar cikin dare da yini, farilla da nafila. Muka je Maka muka yi ɗawafi, muka ce Allah ka maido da shugaban ƙasa Buhari lafiya, ka dawo da shi lafiya. Waye shugaban ƙasar Najeriya a yau? Yana rarrafe ko yana tafi gagau? Waye ba shi? Billahi lazi da ta 'yan ɗariƙa da Shi'a ne da bai dawo ba. Haka ne ko ba haka ba? Mu da muka san Allah ya ce wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Ubangijinmu Allah ne yana san mai roƙonsa. Wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuma Ubangijinku Allah ya ku talika ya ce ud'uni, ku roƙe ni abinda kuke so alheri duniya lahira, ku ce Allah ba ni.
Abinda kuke jin tsoro duniya da lahira, ku ce Allah kare mu. Astajib lakum, zan amsa muku. Shi yasa da 'yan tsalle-tsalle suka zo za su soki addu'a da muka yi kansu, kankace mene wannan aiki, muka ce ko addu'a ku banda babanku, banda gyatumarku, banda jama'ar musulmi, sai gidan gwamna. Ko ba haka suke ba? Eh, kayan addu'a su ba sa addu'a. Na ce a gidan babanka ne ba ka yi, amma akwai inda suke ko ba sa yi. Jama'a, addu'a addini ce, ibada ce na san ko da mai musu. To ya mu maza, ya ku mata, ya sarakuna, ya talakawa, ya yaranmu, ya manya, ya attajirai, ya fakirai, ya maluma, ya almajirai, mu yi tawali'u, mu yi ladabi ga Allah. Ubangiji, wannan ihunka na jiyo na sharri, Allah ka kawar da shi.
Amin.
Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
Allah ka kare mu daga sharrin duniya da na lahira.
Amin.
Mutanen China, kuna kashe musulmi. Mutanen Indiya, kuna kashe musulmi. Trump, ka ce in ka yi mulki za ka kori musulmi da bakar fata. To Allah ya karya mai cutan musulmi. Alhaki asarar da China ta yi daga fitar da wannan magana zuwa yau ta fita 10,000.
Wane? Wane?
To ta fita miliyan 10.
Sai Allah kawai.
Ta fita tiriliyan 10.
Sai Allah kawai.
To kafin China ta sake tashe kai, sai dai abin da Allah ya yi. Haka ne.